An kaure da faɗa tsakanin Aminu J Town da Dr. Hussaini, abinda Hassan Makeup ke yi na iya kawo ƙarshen sa. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine an kaure da faɗa fa tsakanin Aminu J Town da kuma Dr. Hussaini tun bayan wani abun da ya faru a tsakanin gwarazan 'yan TikTok ɗin guda biyu. Wannan dai abun da ya faru shine Dr. Hussaini ya yi bidiyo inda ya magana akan Very Dark Man, wannan gayan din da yake kwatan 'yancin al'umma na Najeriya, ko kai musulmi ko kai Kirista zai tsaya maka. Wanda hakan ne fa ya jawo cece kuce, inda Dr. Hussaini ya bayyana cewa Very Dark Man yana ƙoƙari matuƙa a gurin ganin ya ƙwato 'yan uwansa 'yancinsa, amma duk a arewa babu wanda yake da zaran da zai iya fitowa ya irin wannan abu. Wanda hakan ne fa ya ɓata Aminu J Town rai, inda ya fito ya masa zazzafan martani kan cewa Dr. Hussaini, baka san abubuwa ba, kawai ka mana shiru. Mutanen VDM suna masa kara, sannan kuma suna zuwa su goya masa baya, amma bar da arewa. Daga nan dai aka rincaɓe. Ga dai faifan bidiyon.
Wato abin da na fuskanta, babban matsalar ɗan arewa shi in dai shinkafa za ta yi sauƙi, maganin ƙarfin maza ma ya sauƙi, ya ci ya ƙoshi kawai ya yi jima'i, shi ba ruwansa, duk abin da za a yi a ƙasan ma a yi. To da shugabannin nan sun gane mutanen mu na arewa very simple ne, ba su da wata matsala, su ci karensu babu babbaka, kawai su sako musu da shinkafa da maganin ƙarfin maza. Yanzu ku duba wannan abin da Very Dark Man ɗin nan yayi. Mu 'yan arewa sai dai aikin sharing da masu cewa su 'yan gwagwarmaya ne, ba wani Bahaushe ɗan gwagwarmaya da zai iya sacrifice ɗin rayuwarsa kamar yadda shi wannan Very Dark Man ɗin yayi. Mu sai dai kawai update update, an yi kaza, wancan ta fito tsirara, ai kawai shirme, sai a bamu taliya, shikenan. Hey, ba ma yin wani kai wani a zagi.
Wallahi tallahi, Dr. Hussein, duk abin da Very Dark Man yake yi a matsayin shi na namiji wanda yake kiran kanshi namiji, wallahi ba abin da ba za mu iya yi ba. Amma ina so ka gane cewa shi jama'a shi da irin jama'a mu ba ɗaya bane. Duk abin da yake yana samun support ne daga 'yan uwansa, iyayensa, jama'arsa da magoya bayansa. Mu kuma 'yan arewacin Najeriya, duk wani abin da mutum ya taso zai yi a social media, in mai kyau ne, 'yan uwanmu 'yan arewa da suke social media su ne mutane na farko da suke fara zagin mu, su ne mutane na farko da suke karkatar da abin da manufar da muka zo mi da shi ma su juya manufarta. Su ne mutanen da za su fara bidiyo suna cewa a kama mu mun raina gwamnati. Su ne mutanen da za su fara fitowa suna bidiyo suna cewa za mu ɓata ƙasa ko za mu ɓata yara, ko kuma ba don Allah muke ba, ko kuma a'a muna yi ne don kanmu. Amma Very Dark Man duk abin da yake yana samun support daga al'ummarsa, suna goya masa baya. Idan ya yi abin da gwamnati za ta kama shi, za su yi ca a kai, su tsaya tsayin daka sai sun ga sun mai. Amma mu a arewa fa, a arewa fa, yau da ɗan arewa ne yake abin da Very Dark Man yake yi, mu ne mutanen farko da za mu fara kafe shi muna cewa yana so ya ɓata ma yaran mu tarbiyya, ko kuma yana so yara su gagara, ko kuma yana so ya koya ma yara rashin ji da taurin kai. So ba yadda za a yi mu iya abin da yake. Wannan magana taka ba ƙarya ba ce. Mu ba za mu iya abin da Very Dark Man yake ba, saboda mu idan muka yi, 'yan uwanmu da abokananmu su za a ɗauko su zo su nuna gidanmu a kama mu. 'Yan uwanmu da abokananmu su za su kafe mu su zage mu, su ce mana tsinannu, ko kuma su ce muna so mu kawo tarzoma a ƙasa. Yawwa, Allah ya sa mu dace. Ba wai abin da yake ba za mu iya bane, ko ba mu da taurin kan da za mu iya bane. Duk abin da yake ba wanda ba za mu iya ba. Duk abin da yake, na rantse da Allah, wallahi yan arewa da kake gani, wallahi mun fi shi taurin kai da zuciyar da za mu yi abin da shi bai isa ba. Amma shi ya samu support ne daga yan uwansa da mutanensa, ba abin da aka isa mai. Mu kuma yau da za mu fito muna kwatanta abin da yake don kishin al'ummarmu, cewa za a yi kuɗi aka ba mu, siyan mu aka yi, tsinannu ne mu, siyan mu aka yi, ba abin da ba za a faɗa ba. Wannan shine gaskiyar magana.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine abin da Hassan Makeup ke yi fa na iya kawo ƙarshen sa a masana'antar TikTok baki ɗaya. Hassan Makeup ɗin dai ya saka Teemah Makamashi a gaba, inda ba dare ba rana yake ta mata suburbuɗa da kuma zage-zage, wanda hakan ne fa ya ɓata mutane rai aka yi ca a kansa. Lalle Hassan Makeup na iya kawo ƙarshen kansa da kansa, ganin yadda abubuwan da yake a halin yanzu ya fara isan mutane, gunduran mutane, inda mutane da dama suka yi ta masa maganganu, inda suka yi ta zaginsa kan abubuwan da yake ba a dacewa. Ya kamata a ce idan ka zazzagi mutum ka ɗan yi wata sai ka haƙura kuma ka ƙyale shi, amma Hassan Makeup har gobe yana zagin Kuluwa wanda yake mata laƙabi a matsayin Teemah Makamashi. To.
Masu sauraro, ga dai fayafayen bidiyon ku gani idan ku yadda mutane suka tunzura kan Hassan Makeup. Amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Yawwa, sannan tsakani da Allah da Annabi ku nuna mana Hassan naku ne kuma kun isa da Hassan. Ku gaya Hassan cewa ya fita a cikin harkar Kuluwa. Kana ta abubuwa, kana ta zaginta, kana ta tsine mata albarka, ta yi banza da kai, ta yi burus da kai. Ya kamata ko a nan ka gane cewa Hassan, wallahi tallahi duk ran da ta ƙara haɗa ku da kai da Kuluwa, abun ba zai maka daɗi ba. Wallahi Hassan, wa'inda kuma kake takama da su idan abu ya faru da kai, kake tunanin cewa in abu ya faru da kai za su zo su tsaya maka, su ma fa akwai abin da wallahi tallahi idan ta haɗa ɗin, in aka je ɗin aka sa musu suka ji ko kuma aka ba su suka gani, Hassan, sun san cewa fa baka kyauta ba. Sun san baka kyauta ba. Daga kin gaskiya fa sai kin Allah, daga kin gaskiya sai kin Allah. Yauwa, tsakani da Allah, tsaka ka kafa hoto sai ka ci tsini tsinin, sai ka yi kaza. To a misali ma kama yi al'akari Hassan da abu ƙwaya ɗaya. Kai fa musulmi ne, cikakken musulmi, kuma kai kanka na san akwai abubuwan da kai wa Allah wanda kana son Allah ya yafe maka. To baka yafe wani ba, ya za a yi Allah ya yafe maka, Hassan? Baka yafe wani ba, ya za a yi Allah ya yafe maka? Haba da Allah, namiji ne fa kai. Haba Hassan, aiko ya kamata a ce na rantse da Allah da Annabi ka fita harkar Kuluwa yanda ta fita harkar ka. Ka fita harkar ta, kana ta zagin uwarta, kana ta zagin ubanta. Kar ka manta fa, duk wanda ya zagi iyayen wani, in dai mutum bai rama ba, ka zagi uwar wani, kar ka manta taka ka zaga. Duk wannan zage-zagen da kake wa iyayenta da duk wannan zage-zagen da kake wa magabatanta, wallahi Hassan, ba nata kake zagi ba, naka kake zagi, saboda bata maida maka ba, bata saurare ka ba. A ba ya kamata ai ko anan ka nuna kana kishin mahaifanka, ya kamata ka nuna kana kishin mahaifiyarka da mahaifinka. To da ta biye maka abin da za a yi ya fi haka kenan. Sai kuma Allah ya rufe asiri, sai ta nuna maka ita tana da ilimi, ta yi burus da kai, ta ƙyale ka, kai kuma sai ta tura maka a me ma zan ce, ta tura maka tamkar menene ma zan ce, ta mai da kai kamar wani wawa shashasha wanda baka san me kake yi ba. Ya ta nuna maka ita tana da ilimi, akwai targetin da take yi a cikin zuciyarta a kanka. Burus ɗin nan da ta yi da kai, wallahi Hassan, kana da tunani da hankali ya kamata ka gane. Kuma 'yan Nijar ya kamata ku yi magana, ku yi wa Hassan magana fita harkar Kuluwa tun kafin wani abu ya faru. Sai abu ya faru sannan za ku fito ku yi magana. Yanzu duk abin da yake mata ba wanda ya ce mai a'a, ba wanda ya fito ya magana, ba wanda ya ce mai kala, sai ta haɗa su a lokacin za ku nuna an taɓa naku, ku fito kuna hayya hayya hayya, kuma lokacin da shi ya ba wanda ya fito ya magana. Ku dinga yin abu fa da
Hassan Meko, za ka ci tsinin gindin uwarka duk ranar kai ya fi fara isar ka fa. Hassan Meko, duk ranar da ka ƙara kafe hoton Teemah Makamashi ka zage ta, sai ka ci gindin uwar babar ka, shege dan zira dan haramun dan daudin banza dan daudin wofi sha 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 wanda bai san kai. Yanzu ka isa ka zo ka yi wa Teemah Makamashi magana? Inda Teemah Makamashi ta zauna dan gindin uwar babar ka, Hassan Meko, kai ka isa ka ce za ka zauna a wajen? Almajiri ma irin ka, jikinka duk yayi bleaching, nan baki nan fari, dan daudu. Kai da dan daudin naka ma na ƙauye kake yi, wawa kawai da kiki wanda baka san me kake ba. Kai yanzu har ka isa ka fito social media ka ce wai zaka zagi Teemah Makamashi? Teemah Makamashi uwarka ce dan ubanka, kuma inda Teemah Makamashi ta zauna har duniya ta daɗe, uwarka ma ba za ta zauna a gumba barantana kai da aka san ka. Kai wa ma ya san ka? Haba Hassan me ku biya kake irin rayuwa irin na dabbobi? Ko dan dama kai dabban ne, jaki dan zina dan akuya, wanda da mannin ka sifan ɗinka da akuya da nakare aka haɗa aka haife ka. In ba haka ba kai ka isa? Ita ba fa kawaliya bace ba fa, kuma ita ba ta ma'amala da in daudu Teemah Makamashi. Ka buɗe kunnen ka da kyau ka saurare ni, gaban rija ba jan wasan makaho bane don kutumar uban babanka. Har zaka sauta da talika 500,000, 500,000, uwarka tana da 500,000 ɗin ne har ka gama TikTok ɗinka ba za ka taɓa samun 500,000 ba. Dan bura uba shege mutsiyaci jaki da kiki wanda bai makaranta arabu baranta na boko, wawa kawai. Wata tsohuwar mahaifiyarka tana da yadda ka san tsimma. Kai kanka ma baka ciyar kanka ba, kai da kake social media da kake dan samun ₦5, ₦10, dan wahala kawai. Komai wayanka packaging, komai naka packaging ne. Shaddodin da kake sawa irin wanda ake baka talla ne kake sawa, ba naka bane ba wallahi. Dan bura uba shege, kai ka isa ka zo ka zagi Teemah Makamashi? Dan zina kawai, dan haramun jaki wanda baka da kosisi, komai arowa kake yi. Dan wahala, hannunka yayi baki bleaching, dan wahala jaki wanda bai san ciwon kai shi ba. Ita ba ta hada Ba ta haɗa mu'amala Teemah Makamashi da 'yan daudu irin ku. Ita kuma ba mai yawan sakin aure ba ce. Ban gaya maka ta je ta bi wannan, ta je ta bi wannan. Ita ba uwar ɗakin ka ba ce, uwar ka ce Teemah Makamashi, don kutumar ubanka ɗan zina.
Tausayi ba ce ba abin tausayi ba ce kuduwa. Ku bar ni in ci digadigan durin gutsun uwarta. Ku bar ni in ja garaya akan leda tsakar ɗakin gefen gutsun uwarta. Ku bar kuduwa ba abin tausayi ba ce ba. Sai da ta sa ni sayar ne shekara 2 tun kurkur ina zagin Sadiya Haruna. Sai da ta sa ne wata guda ina zagin baiwa Allah Aisha Umera, matar Rarara. Sai ta sa ne sati 2 ina zagin Rarara. Sai ta sa ne wata 3 ina zagin Allah taimake ke Rashida Adam bai sa'a. Da ku bar ni, rana ce na samu, ku bar ni in shanye duka kayana in ci durin uwarta. Abin da ke sa nake ma mutane ne ya komo kanki kenan ba daɗi. Kulwa durin uwarki, bakin ci kike so a zagi gutsun uwarki ba. Bari in baki saƙo ki kai ma uwarki ma'ashiya wadda ta ayye ki gutsun uwarta. Ubanta ma ya ci mai cin tsinin gindin duwun dirmin tsinin gutsun uwar shi. Ni za ki sa a mugun hali, ki sa ni a cikin tashin hankali. Dukkan mace irin abubuwan da na iya miki, dan ubanki maza maza ki bani kuɗi na da nake binki bashi. Kula kulwa ke kun mai ƙaryan ma biki shi wallahi wallahi kuma ya ƙaryan.